Masu kallonmu, Assalamu alaikum. Lardin Henan da ke tsakiyar ƙasar Sin kyakkyawan misali ne na ƙoƙarin da ƙasar take yi a fannin kawo sauyi ga aikin gona, ganin yadda ake amfani da wasu fasahohin zamani a ciki, ciki har da ƙananan jiragen sama marasa matuƙi da kuma fasahar ƙirƙirarriyar basira AI kenan wajen ƙara samar da alkama tare kuma da tabbatar da cewa manoma sun fuskanci makoma mai ɗorewa. Li Jie, daraktan noma na kamfanin zuba jari a fannin noma na Weiliang na lardin Henan, yakan yi amfani da ƙaramin jirgin sama mara matuƙi don fesa maganin kashe ƙwari gami da sa ido akan alkama a gona. Li ya ce yanzu ana iya yin tsimin 'yan ƙwadago da kayayyaki da yawa, kuma ana iya yin ban ruwa da fesa takin zamani a ko da yaushe kuma a ko'ina don ba da tabbacin noman alkama yadda ya kamata. Baya ga ƙananan jiragen sama mara matuƙa, sauran wasu fasahohi da na'urorin zamani, ciki har da taraktoci masu amfani da na'urar GPS da dandalin bincike da ke amfani da fasahar AI, suma suna taimakawa gaya ga ci gaban sana'ar noma a lardin Henan da sauran sassan ƙasar Sin. Masanin ayyukan noma Zhou Fuqiang ya bayyana cewa waɗannan na'urorin zamani na taimakawa manoma samun yabanya mai yalwa tare kuma da rage illar da ake iya haifarwa ga muhallin halittu. Kazalika, ƙwararru da masana sun yi matuƙar fatan gabatar da nasu ilimi da sabbin fasahohi ga manoman ƙasashen Afirka. Ana sa ran cewa dabarun ƙara samun yabanyar alkama game da inganta ƙwarewar amfanin gona don sabawa canjin yanayi za su sa ƙasar Sin ta zama babbar abokiyar haɗin gwiwa mai daraja ta ƙasashen Afirka a fannin tinkarar ƙalubalen ayyukan gona.